Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 8. Ashe leda da ta kawo Ummi turare ce Madu ya jefo mata yana faɗin, ki ɗauki tarkacen ki ba ta buƙata, domin ni kaɗai zan iya mata komai. In ban da ƙaryar banza, mace kina zaune tsawon shekara 20 babu miji, kuma har kike iya buɗe baki ke kare kanki? Wani shige da ficenki ne ban sani ba. Wallahi idan biki daina wannan rayuwa ba Laila, ki yi kuka da kanki tun kafin haɗuwarki da Ubangiji. Madu kamar shiru na ce ko? Faɗin Ummi ita ma tana tashi tsaye. Na ji ina yin zina. Kai kuma da ka riƙe dukiyar marayu na ubangidanka kake tauye masa haƙƙinsu fa. Me ya marabarka da ni mai zina? In ma har da gaske ni ɗin ina yi. Ta mayar masa da martani tana saka a ranta ta daina yin shiru, muddin ya ci gaba da sukarta da aikata zina. Ni kike faɗa haka? Ummi kina jin yarinyar nan? Ni take kira mai cin dukiyar marayu? Faɗin Madu yana mai nuna kanshi da yatsa, yana kallon tsakanin Laila da Ummi wacce ke kuka. Ku kashe ni ku huta, dama ni ɗaya na rage muku. Yau idan Allah ya karɓi raina zan fi kowa murna, don masifar ku da kuma halin da kuke jefa ni a ciki ya ishe ni. Zuciyar Laila ta karye, domin hakan na ɗaya daga cikin dalilan da yake hana ta tanka Madu. Amma yau ta rasa haƙurinta, har ta yi sa'in sa da shi a gaban Umma. Ummi ki yi haƙuri ki gafarce ni, amma kina jin abin da yake faɗa a kai. Kafin ta ƙarasa magana Ummi ta dafe kanta idanunta na juyawa. Da sauri Madu ya kamo ta yana mai ajiye ta akan kujera yana kiran sunanta cikin kiɗima. Laila ma da gudu ta yo kanta tana kiran sunanta. Ruwan da ke aje a gefenta ta ɗauko kana ta fara ba Ummi tana kiran sunan Allah. Ummi, Ummi! Madi ya ci gaba da kiran sunanta yana jijjiga ta. Kin ga abin da kika ja ko? Yanzu kan hankalinki ya kwanta. Ki tashi ki fita kafin raina ya ɓaci in fitar da ke da kaina. Ba zan fita ba. Idan kana gadara gidanka ne, ni kuma gurin uwata na zo. Ummi ta buɗe idanta da kyar, ta kalli Laila ta ce, yalla Laila, ki tafi. Ummi, bata ƙarasa ba Ummi ta ɗaga mata hannu, wanda hakan ya sa Laila ta miƙe tsaye, hawa yana zuba a idanunta ta fita daga fala. Ina za ta sa ranta? Me ta yi wa Madu da Ummi? Ya za ta yi? Waɗannan su ne tambayoyin da take yi wa kanta, wanda silarsu da akan ta ƙi yin aure ne. Akan namiji ake mata wannan ƙazafin. Wai dan ba ta da aure? Wa ya ce aure dole ne? Ko sun manta cewa sunna ce ta annabin rahama ba wai wajibi ba? Me yasa suka kasa yarda cewa ba ta zina kuma bata taɓa kusantar ta ba? Wai me yasa? Ta fi minti 5 zaune a cikin motarta tana kuka kafin ta kunna ta fita daga gidan Madu, wanda yawanci in dai ta zo sai wani abu ya faru muddin ta haɗu da shi. Shi yasa da ta lura da hakan ta daina zuwa sai da safe ko da rana idan ya fita aiki. Yau ma ta danganta zuwanta da tsautsayi dan da ta san yamma ta yi ya dawo gida. Unguwar Jakara ta wuce inda gidanta yake wanda ta gina shi da kuɗinta. Bayan rasuwar baba da wasu watanni Madu ya yi aure, ɗakin ta ba ya gyara ya shiga shi da amaryarsa. Bayan wani lokaci ubangidansa da yake riƙe masa shagunansa wanda ciki har da na baba wanda aka sayar ya rasu. Hakan ya sa matarsa ta danƙa Madu dukiyar 'ya'yanta don ta yarda da shi. Ba a cika shekara ba ya danƙara gida na gani na faɗa. Darmanawa ya mai da matarsa da Ummi ciki. Laila da Mas'ud suka kafe cewa ba za su koma gidansa ba saboda sanin hali. Daga baya ya dawo ya sayar da rabin gidan ya bar musu nasu. Hakan ya sa suka yi katanga a tsakaninsu da inda ya sayar, suka ci gaba da rayuwarsu, wanda hakan ba ƙaramin magana ya ja musu a unguwa ba. Amma suka toshe kunne, har Laila ta sai fili a Jakara suka fara gina ita da Mas'ud, wanda ke ɗaukar albashi a asibitin da yake aiki. Sun ɗauki shekaru suna ginin, domin wani lokaci ma za a yi watanni ba a aiki a gidan ba, saboda ƙarancin kuɗi da matsalolin rayuwa na yau da kullum. Sai da suka gama ginin, aka saka komai, sannan Mas'ud ya ɗauki Ummi da Madu ya kai su suka ga gida. Kai gida ya yi kyau, lallai Mas'ud ka yi ƙoƙari, cewar Madu yana zagaye gida. Gida ne mai ɗan girma, mai ɗauke da ɗakuna 5 da falo 2. Ba gidana ba ne, gidan Laila ne, Mas'ud ya bashi amsa yana mai murmusawa. A ina Laila ta samu kuɗin da za ta gina gida har haka? Ummi kina jin wannan labarin? Madu ya tambaya wanda lokaci guda fuskarsa ta canza tsabar ɓacin rai. A sana'ar ta mana, Mas'ud ya bashi amsa, wanda yana nufin sana'arta ta gyaran kai da jiki. Wannan amsar ita ta haddasa duk wani kallon fasikanci da Madu yake wa Laila. Kuma ya zuga Ummi da cewa ana yawan kawo ƙararta wurinsa don ya faɗa mata, saboda yawace-yawacenta ya yi yawa. A bakin gate ta danna hon, mai gadi ya buɗe mata ta kutsa kai ciki.
Wannan karan ta jima zaune a cikin mota tana gyara fuskarta kafin ta shiga falon, gudun kar 'yan gidan su gane halin da take ciki. Mas'ud ta gani zaune a falonta yana kallo, ga biredi da Nutella a hannunsa yana ci. Kin dawo? Kawai ya ce da ita ba tare da ya kalle ta ba. Na dawo. Da haka ta ajiye ledojin hannunta a ƙasa, wanda Mas'ud ya bi da ido. Aiko ya kai hannu ya ɗauka ko zai samu abinci. Pad, tissue, turare, cleanser, wasu tararruka, haka ya ta fito da abin da ta siyo yana ajiyewa a gefe. Kenan dai biki siyo komai na ci ba, ya faɗi yana mai kwanciya a cikin kujera yana kallonta. Da sauri ya tashi zaune ganin fuskarta ba kamar yadda ta fita ba. Kalti lafiya? Kin je gidan Madu ko? Ya ƙarasa magana ran shi na ɓaci domin ya san babu mai saka Laila kuka sai Madu. Girgiza masa kai tai tana mai danne hawayen da ke ƙoƙarin turowa a idanunta. Ina su Abul? Ta tambaye shi. Sabirin ke son zuwa gidan ƙawarta, na bashi mota ya kai ta. Amma yanzu za su dawo. Now, faɗa mini. Me ya miki wannan karan? Saboda ka je ka same shi ku yi faɗa? Har hakan ya tayar da ciwon Ummi? A'a, ka bar shi kawai. Ta cire hijabin jikinta ta fara mai da kayan da Mas'ud ya fitar cikin leda. Hannunta ne ya fara karkarwa kafin jikinta ya ɗauka. Lokaci ɗaya kuma ta fashe da kuka mai sauti tana shashsheƙa.
Ban san me na masa ba ya tsane ni. Tun tashi na haka yake tsangwama ta yana duka na. Sai dai baba ko Ummi su ƙwace ni. Yanzu kuma babu baba. Dama shi ne mai yawan kare ni a lokacin da Madu ya so kuntata mini. Ummi kamar ba ta so na, Mas'ud. Duk abin da Madu ya faɗa a kaina zama take yi a kai ta yadda. Ba ta bincike, ba ta sauraron labari na. Ni da uwata ya raba ni da ita, Mas'ud.
Rufe fuskarta ta da tafukan hannayenta tana kuka mai tsuma zuciya. Mas'ud da ke gefenta ma danne zuciyar shi kamar kullum idan irin hakan ta faru, saboda ya tsani abin da zai taɓa Laila. Hakan yasa har yanzu bai yi aure ba, bisa wasu dalilai, kuma ya ƙi jinin abin da zai raba shi da Laila, ko da kuwa zai mutu ba tare da ya yi aure ba.
Mas'ud.
Ta kira sunan shi bayan kukan nata ya ɗan tsagaita. Na'am Kalti. Zuba masa ido tai, lokaci ɗaya kuma ta fara magana cikin sauri.
Ko dai ba Ummi ce ta haife ni ba. Ko dai tsintata suka yi suka rene ni a matsayin ‘yarsu, shi ya sa Madu ya tsane ni tun tasowata. Mas'ud, ka duba fa, ba na kama da Ummi ko kaɗan.
To ko magana ki gaskiya ce, shi yasa nake son ki kamar zan mutu. Shi ma ya tambaye ta yana mai zaro ido waje. Ita ma zaro idon tai tana tunani kala-kala a ranta na yiwuwa cewa ita ba ‘yar Ummi ba ce. Kin ga kawai sai in aure ki hankalin mu kwance, ya ƙara faɗi yana mai toshe bakinsa. Hakan ya sa Laila ta ja tsaki, domin hakan ya nuna duk abin da ta faɗa Mas'ud bai ɗauke shi ba sam. Dariya sosai ya kwashe da shi har yana riƙe ciki. Haushi ya cika Laila, ta ɗauki tissue paper ta jefa mishi. Tissue ɗin na sauka a jikinsa ya ƙara kwashewa da dariya yana faɗowa daga kan kujera. Gaskiya karatun littafin Hausa ya fara taɓa ki. Wato ba Ummi bace ta haife ki. Ok, ina ganin ma ni ne mamanki. Aiko ya ƙara fashewa da dariya. Ita ma Laila abin ya so ya bata dariya, amma sai ta gimtse tana hararsa. Wallahi Mas'ud ka raina ni da yawa. Dan kaga kafi ni tsayi ne yasa kake min haka? Kar ka manta shekaru na 40 cif. And you don't look like one. Mata akwai son girma amma ba kwa son tsufa. Har yanzu wasu abokaina sun ɗauka ke ƙanwata ce. Wai ina kashe miki kasuwa idan na faɗa musu cewa ke yayata ce. So ki daina batun kin girme ni, ni yayanki ne, kuma ni zan ba da aurenki idan kin tashi. Wannan magana ta ƙarshe sa Laila ta tuno da dalilin ɓacin ranta, wato aure. Mas'ud, me yasa ka ƙi yin aure ne? Rashin aurenka yasa Ummi da Yaya Madu suke ganin kamar ni na hana ka. Ke me ya hana ki yin auren? Ya tambaye ta yana mai kafe ta da idanu. Saboda ‘ya'yana, saboda har gobe ina son Aliyu. Ba zan iya haɗa son shi da kowane namiji ba. Ni ma saboda Sa'abul, saboda ba zan iya haɗa son ki ko kuma in yi zaɓi tsakanin ke da wata mace ba. Nuni ya mata da kan cinyarsa, ba musu ta ɗaura kanta a kai, ya fara shafa gashin kanta. Ki daina tunanin ba Ummi ce ta haife ki ba, dukkan mu ‘ya'yanta ne, sai dai wani lokacin tana nuna halin ko in kula akan ‘ya'yanta. Hakan kuma ba shi zai sa ki saka wasu wasi a zuciyarki ba. No, ki ɗauki hakan a cikin halinta yake, wanda ba za ki iya canza ba. Sannan ki ajiye hakan a matsayin ƙaddarar rayuwarki. Ke da ni ‘ya'yan Ummi ne da baba. Domin kwanaki har DNA test na mana da na ga abin da Ummi take miki. We will forever be siblings and I will always love you, Kalti. You take it too far, Mas'ud. Me yanayin wani DNA test? Ta tambaye shi tana mai tashi zaune cikin mamakin magana da ya gama faɗa.
Saboda irin wannan ranar da zaki kawo zance irin haka. I did the right thing. Ya kare kansa cikin sauri don bai ga illa abin da ya yi ba. Ya yi kyau, shi ne abin da ta ƙara faɗa, kana suka yi shiru dukkansu. Ana kiraye-kirayen sallah su Abul suka shigo gidan. Ganin ba fara a fuskan mamansa ya sa da suka zauna suna tambayar ta dalili. Babu komai, kawai na gaji ne. Ta ba su amsa tana mai tashi tsaye ta shige ɗakinta. Uncle Mas'ud, na san ta faɗa maka, da Allah me yake damunta? Abul ya tambaya. Mas'ud ya ɗage kafaɗarsa alamar bai san komai ba. Kana shi ma ya tashi ya tafi yana cewa ka same ni a masallaci. Sai da ya fita sannan Sabrin ta kalli ɗan uwan nata, ta ce wataƙila magana aka mata akan aure. Ban san me yasa mama ta ƙi yin aure har wannan lokacin ba. Ta dafe kanta, kana ta ci gaba da magana. Ina jin zancen mutane a waje cewar ni 'yar mace ce, ban samu tarbiyyar uba ba. Akwai wani abokin Salman da ya taɓa cewa wai bai ga abin da Salman ya gani a jikina da zai aure ni ba, alhalin ana zargin mahaifiyata da fasikanci. Wallahi mama ba ta da wannan halin. Kullum tare muke ne da ita a Laila Beauty, kuma tare muke dawowa. Mutane ba sa wa zawarawan wannan zamanin adalci. Kowace mace ta jima ba ta yi aure ba, sai kaga ana mata kallon 'yar iska mara kamun kai. Me yasa baki faɗa mini ba? Faɗan Abdul cikin tsananin ɓacin rai. Sabrin ta kalle shi cikin mamaki. Me ban faɗa maka ba? Na abokin saurayinki. Cikinta ya kaɗa sanin halinsa na zuciya, shi yasa bata faɗa masa ba. Yau masu batar baki ta yi har ya ji. Oh, Salman ya nuna masa kuransa. Ta miƙe da niyyar tafiya ta je ya fara magana. Ba za ta yi auren ba. Idan akwai wanda take hana shi numfashi don ta ƙi yin aure to ya mutu. Ba na fatan ta yi aure. Zamanta haka ya fiye mini komai akan in buɗe ido in ganta da wani namijin ba ubana ba. Yana faɗin hakan ya fice daga falo kamar zai tashi sama. Wannan banzan zuciya da aƙida taka Allah ya yaye maka ya Abul. Faɗin Sabrin a sanye tana shigewa ɗakinta. Sati 2 da haka Laila na gida ba ta fita ko ina. Hakan ba ƙaramin damun 'yan gidan yayi ba. Mas'ud, Abul da Sabrin babu wanda bai mata magana ba, amma tana zaune ko shagonta ta ƙi leƙawa, sai Sabrin ce mai zuwa. In faɗa miki wani abu? Zamanki a gida ba shi zai hana mutane magana a kanki ba. Wani a hakan zai samu abin da zai faɗa na ɓatanci a kanki. Zai ce me kike yi? Ko ciki ne da ke shi sa ba kya son fitowa? Ko kuma cuta kika samu kika zauna a gida? Da maganganu da dama. Kenan ko ki fita, ko kar ki fita za su yi magana. So kin ga kenan gwara ma ki yi abin da kike so, su yi ta magana. Akan ki takura kanki, wanda ba shi zai hana su yi magana ba. Shi ɗan adam haka yake. Duk yanda kai ba za ka taɓa masa daidai ba, kuma ba zai fasa magana ba. Live your life to the fullest. Wannan magana da Mas'ud ya faɗa mata ya sa yau Laila ta fita tana jin zuciyarta cikin farin ciki. Sanye take da lafaya samfurin Sudan, kalar baki mai adon jan furanni. Fuskarta da ba a raba ta da kwalliya yau ma ta tsara mata mai kyau da sauƙi. Har yau Laila bata ƙara tsayi ba, wanda ya sa hatta Sabrin a yanzu ta fi ta tsayi. Sannan gyaran da jikinta ke samu ya sa ko kaɗan ba za ka ba ta yawan shekarunta ba, sai dai kai ta canki-canka a tsakanin 30 ko 31. Kai tsaye Laila Beauty ta nufa wanda ke bakin Zurot domin duba me aka yi bata nan. Duk da cewa Sabrin na kawo mata rahoto kullum. Ganinta ba ƙaramin daɗi yawa ma'aikatan ba, wanda halinta na barkwanci da sauƙin kai yasa suke girmama ta da kuma yi mata aiki cikin aminci duk da cewa ba a rasa bara gurbu ba. "Welcome back, madam, we missed you," cewar Elizabeth mai kula da spa. Da haka sauran suka shiga gaishe ta tana amsa cikin fara'a har bakinta ya fara ciwo. Laila Beauty shine sunan da ta saka sabon shagon da ta ƙaura ciki, wanda ake gyaran jiki da kai, zana lalle da kuma sai da turaren wuta, humra, wanda dama shine sana'ar ta tun farko. Da yamma bayan an rufe shago ta kamo hanyar gida, ita ɗaya tal, dalilin Mas'ud ya biyo ya tafi da su Sabrin gida. Tana tuƙi tana jin waƙar Hamisu Breaker na Gimbiyar Hausa, tana bi a hankali, har ta wuce ta ƙara dawowa ta shiga Donald Ferry Supermarket. In ba ta manta ba, yau sati 2 kenan cif rabanta da gurin, kuma ba su da wasu kayan buƙatar a gida. Tana tafiya tana tsintar abin da ba su da shi, can kuma ta ɗauki waya ta kira Sabrin. "Eh, menene babu a gida?" Sabrin ta fara faɗa mata, Laila na duba kwandon da ke hannunta. "Shikenan sai na dawo." Da haka ta kashe waya ta juya baya. "Inna lillahi," ta furta da ƙarfi ganin mutum bayanta yana murmushi. "Me haka malam?" Ta daka mishi tsawa zuciyarta na bugawa dan ba ƙaramin tsoro ya bata ba. Haidar da tun tana waya yake tsaye a bayanta yana jira ta gama ya gaishe ta ya ji babu daɗi a ransa. Alherin da ta masa kwanaki ya sa bai mance fuskarta ba.
Lokaci guda fuskarsa ta kwaye da kunyar da ya ji, dalilin Nasir na kallon shi yana mishi dariya a kanta da ke gefen damarsa. Ki yi haƙuri Hajiya, dama zuwa ne na gaishe ki sai na samu kina waya. Dalilin da yasa na tsaya kenan a bayanki. Da Allah ki yi haƙuri. Amma ba ni da niyyar tsoratar da ke. Ya ba ta haƙuri da tsantsan nadama a fuskarsa. A zuciyar shi kuma zagin kansa yake da har ya tunkare ta, alhalin ya san masu kuɗi sun fiye wulaƙanci. Tsaki ta ja mai sauti kana ta bi gefen shi ta wuce. Nasir da ke gefe ya ƙara tuntsirewa da dariya, wanda hakan ya sa Laila ta jiyo tana kallon abin da yake yi wa dariya. Ganin ba da ita yake ba, ya sa ta mai da kallon ta kan wanda yake wa dariya, yana nuna shi da yatsa. Yaron da ya tsorata ta yake yi wa dariya, wanda shi kuma ya haɗe fuska har ƙwalla na taruwa a idanunsa. Ta san ba babba ba ne, dan aƙalla za ta bace shekaru 10 ko ma fiye da haka. Ganin shi da ta yi a haka sai ya bata tausayi, dan ta sa raɗaɗin da ake ji idan an gwasale mutum. Madi yana mata haka muddin ta kai wa Ummi abu. Kuma in ta tana da kyau cewa ya zo ne ya gaishe ta. Kenan ya santa har ya ga dacewa zuwa ya gaishe ta. Bata kyauta masa ba, dan har lokacin abokin nasa na masa dariya bai daina ba. Kai ɗan samari, ta samu kanta da faɗi ba tare da ta yi wata shawara da zuciyarta kan me hakan zai iya jawo mata ba. Haidar da yake shanye ƙwallonsa domin ya tsani wulaƙanci ya jiyo da mamaki yana dubawa take kira. Yes, da kai nake. Zo. Da ya fito shi da hannu tana mai saka a fuskar ta fara'a. Da mamaki Haidar ya tako zuwa gurinta yana mai ba da rata a tsakaninsu don gujewa laifin da ya aikata ɗazu. Kanshi a sunkuye, hannayensa dunkule a bayansa ya rusuna ya ce, Hajiya gani. I'm sorry na maka tsawa. Ban tsammaci ganin mutum a bayana ba ne. Sannan ka san mata da tsoro. Da ‘yar ƙaramar dariya wanda saurayin bai taya ta ba. Ka ce ka zo gaishe ni ko? I bet ka san ni a wani wurin, ko ka yi makaranta da ‘ya'yana ko? Ta faɗa hakan tana mai ƙara fuskarsa kallo wacce take ganin kamar ta taɓa ganin ta a wani wuri. Ina wuni? Ya ce da ita fuska ba yabo ba fallasa. Laila ta ɗage gida ɗaya cikin mamaki. Kenan da abin da ta faɗa bai ji ba ne? Ko dai ya zaɓi ya share ni? Lafiya, alhamdulillah. Ta ba shi amsa tana mai juya don bata ga amfanin tsayawa da shi ba. Har ta yi taku uku ta ƙara juyowa a karo na biyu, dalilin tuno inda suka haɗu da kuma me ya faru a ranar. Ita tun a ranar ta manta da shi, domin ko minti 20 ba a yi da haɗuwarsu ba, Madi ya ƙunsa mata baƙin ciki. Hakan ya sa ta mance da mai tsayuwa irin na Aliyunta. Ɗan samari, ta ƙara kiransa wannan karan murmushi na kan fuskarta na haƙiƙa ba na dole ba. Haidar da dama bai tafi ba ya juyo yana kallonta. Kai ne saurayin da ka sa min kaya a cikin mota last 2 weeks ko? Sai yanzu na gane ka. Me sunanka? Ta tambaya tana mai ci gaba da murmusawa domin tuno da halinsa na kirki da tai. He's innocent and cute kamar Abul. Ta faɗa a zuciyarta tana jiran amsarsa. Sunana Aliyu, Aliyu Haidar. Ya ba ta amsa, wanda hakan ya sa lokaci guda fara'a da ke fuskarta ta ɗauke. Amma an fi kirana da Haidar. Ya ƙara faɗi yana mai mamakin canzawa yanayinta kamar wata hawainiya. Sorry, sunanka ya tuna min wani abu ne. So Haidar, it's you. Ya kake? Ta faɗi tana mai juyawa gurin da za ta biya kuɗi. Hakan ya sa Haidar ya gane so take ya bi ta. Sai ko ya karɓi kwandon hannunta yana washe baki, dan bai yi zaton tana da sauƙin kai irin haka ba. Ya juya ya wa Nasir gwalo wanda ya sake baki yana kallon ikon rabin samawati. Ya rasa ya aka yi Haidar yake da farin jinin mutane mata ko maza. Duk inda ya shiga da wuya ya fito bai yi aboki ba, saboda iya shiga ran jama'a da yake da shi. Shi ya kai mata kayan da ta saya har cikin mota, suna magana jefi-jefi wanda Laila take ganin ba komai ba ne, domin a matsayin ƙani ko ɗa ta ɗauke shi. Hajiya, muna yin home delivery. Idan kina buƙatar abu za ki iya kiran lambarmu da ke jikin ledojin shagon, sai ki faɗi abin da kike so a kawo miki har gida. Faɗin Haidar yana buɗe wa Laila mota. Hakan yayi, duk ranar da nake buƙatar hakan zan kira ku insha Allah. Ta ce da shi bakinta ɗauke da murmushi. Da haka ta ciro wasu kuɗi ta miƙa mishi, amma ya ƙi karɓa. Daga baya ma juya ya koma cikin kantin bayan ya mata sallama. Hakan ba ƙaramin burge Laila ya ƙara yi ba game da yaron. Tana son mutum mai nutsuwa da kuma son mutane da sanin ya kamata. Bakinta ɗauke da murmushi ta bar farfajiyar kantin ta kama hanyar gidanta. Shirye-shiryen kawo kayan auren Sabrin ake, wanda hakan ya sa Laila ta kasa zama. Ana washe gari za a kawo ta kira wayar kantin Donald Ferry. Ina neman Haidar, yaron da yake aiki a nan gurinku. Faɗin Laila tana mai nuna Sabrin drinks ɗin da ta rubuta, wanda za a saya a baƙi. Ya yi mama, kana ta juya ta tafi inda Anta Aji take kiranta. Laila na tsaye akan layin har aka bata Haidar, Suka gaisa, sannan ta fara ƙirga masa abubuwan da take so yana rubuta a wani memo. Za a kawo gida ko? Ya tambaye ta yana murmushi duk da cewar ba ta ganin sa. Eh, gida za a kawo. Kamar lissafi sai in turo maka kuɗin ka ba su kamar kullum. To Hajiya, mun gode. Da haka ya kashe wayar yana murna, dan ya san ba za ta bar shi haka ba.
Ta kuɗi masu gidan rana. Anya Laila ba gwangwajewa za ta yi da saurayi ba kuwa? Ma ji magani. To ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.